Bayanai shine data ka, hotonka, bidiyon ka, voice ɗinka, chatting ɗinka, message ɗinka, alert ɗin bankin ka, wani banki yake amfani, VPN da komai da komai shine data. Mu kula sosai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar da kuka sani, sunana Sida Ahmad Keke. A yan uwa, wannan bidiyon yana da matuƙar amfani, ya kamata a ce ka kalli bidiyon gaba ɗaya. Wanda ya danganci internet ne ko kuma network baki ɗaya. A duk wani website ko kuma wata browser da ka shiga, tana ganin location ɗinka na IP address ɗinka. Hakan yasa na kawo mana wani website wanda zai baka dama da zarar ka shiga zai baka wannan IP address ɗin na sanar da dukkan waɗansu shawarwari da zai baka yadda ka iya kare kanka na wani browser ɗin da kake shiga. Zaka wani lokacin ka ziyarci website ya turo ma da wani rubutu, kawai ka taɓa OK baka sani ba. To shi wannan website ɗin irin ya ɗan yi bayani ne zai ma wani abu haka. To da zarar ka taɓa OK, to zai ɗauki wani bayanai kan wanda baka sani ba. Wani website ɗin kuma da zarar ka shiga ma kawai zai gane inda kake na IP address ɗin. To kwanakin baya na taɓa ba wani application wanda zaka amfani da shi ka canja wani location wanda yake buƙata. Misali kana nan Najeriya Kano, zaka iya canja location ɗin ƙasar waje bayan ka shiga wani website ɗin wanda baka so a ɗauki bayanan ka. To wannan website ɗin da zan nuna mana shine zai baka dama da zarar ka shiga zaka ga baka IP address ɗinka da dukkan wani bayanai na wayarka da inda kake baki ɗaya. Sannan zai ɗan baka shawarwari yanda ka kare kanka na yanda ba za na ɗauko bayanan ka ba duk wani website da ka shiga. Saboda haka ku biyo min bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka dukkan da suke chatting wasu Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Na fara muku wannan bidiyo, hakikanin gaskiya yana da matuƙar amfani. Za ga wani lokacin ma baka sani ba, za ka an turo ma da wani link ɗin, kawai ka shiga, abin da ya danganci WhatsApp ne kuma normal message ko kuma ta Messenger ko kuma na abaka. Hakan ya sa ma za ka gana ta hacking ɗin waɗansu abubuwa naka na wayarka, abin da ya danganci location ɗinka ko a ɗauki bayananka baka sani ba, kuma a yi hacking ɗin Facebook ɗinka ko kuma wani social media ka. To wannan dai zan nuna mana hanyar da ta dace wadda ta baka dama shi wannan website ɗin zai faɗa ma hakikanin gaskiya abin da ya danganci IP address ɗinka wanda ya kamata a ce mu da kanmu ko kuma wanda ya kamata a ce mun kare kanmu baki ɗaya. Abin da aka yi shine, na farko zaka shiga browser ka, Chrome ko Opera ko UC browser. Bayan ka shiga browser, zaka yi searching ɗin website mai suna iplocation.net. Bayan sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, sai ka jira website ɗin zai buɗe ma. Da zarar ya buɗe ma, kamar da kuke gani, za ga wannan website ɗin ya baka IP address ɗinka. Kamar da kuke gani, your IP address is, to mafi yawanci za ga IP address ɗin yana amfani da, ko in ce yana fara da 197. Mai da muku manta ba, a can shekaru 2 da suka wuce na taɓa nuna hanyar da za a iya gano IP address ɗinka ko kuma wani kana so ka tracking ɗinsa ta number wayarsa. Zarar ka creating ɗin link, wani website zai baka link, da zarar ka tura masa ya shiga wannan link ɗin, shi wannan website ɗin zai baka IP address ɗinsa. Sannan kuma ka amfani da irin waɗannan website ɗin su baka asalin inda yake location ɗinsa kenan. Yanzu misali wanda ya baka wannan IP address ɗin, to direct kawai ya faɗa ma kan cewa duk wani website da ka shiga yana ɗaukar bayananka, yana ɗaukar IP address ɗinka. To yanzu misali, idan misali ka san IP address ɗin wani, ko da a ce misali ka san wancan hanya wadda na taɓa nuna wadda zaka creating ko kuma ka samu IP address ɗin wani, kawai da zarar ka zo ka ɗauko IP address ɗin nasa, ka zo ka paste ɗin IP address ɗin nashi a nan. Kana paste ɗin IP address ɗin nasa a nan wajen, zaka IP location finder ɗin nan, sai ka taɓa, sai ka paste ɗin IP address ɗinsa. Kana taɓa IP lookup ɗin nan, zai faɗa ma asalin inda wannan yake, wannan IP address ɗin. Wani misali zan bayani akan IP address ɗina, kuma kai ma da ka shiga ka duba wannan IP address ɗin naka. Bayan kawai sai ka je ƙasa, bayan za ga yana ma bayani haka, bayan sai ka je can ƙasa, kana zuwa ƙasa za ga haka, za ga ya ma bayani IP address details ɗin nan, za ga ya faɗa ma asalin ma da layin da kake amfani daga kunna data, sannan wacce kalar waya ce, sannan da me ka buɗe wannan website ɗin, da ɗan waɗansu abubuwa wanda kai baka sani ba baki ɗaya. Za ga ya faɗa ma har da yanayin kiran ɗin wayar taka. Dan ka je can ƙasa za ga ƙarin bayani akan wannan IP address ɗin naka duka. Kamar yadda kuke gani, za ka ƙarin bayani akan IP address ɗin naka. To yanzu misali, da zarar misali kana so ka gano wani bayanan wata wayar, kai ka amfani da wani website ɗin wanda ga sunan shi na rubuta muku a jikin screen ɗin, sai ka je ka creating ɗin link. Bayan ka creating link, sai ka tura masa ta WhatsApp. Bayan nan da ka tabbata ya shiga link ɗin, kawai sai ka dawo cikin wani website ɗin yake paste ɗin wannan link ɗin. Na zuwa nan za ka duk wani abu da yake amfani da shi. Yanzu misali a nan, idan misali kana so ka amfani da yanda za ka yi hiding ko ka ɓoye IP address ɗinka, yanda idan kana so ka shiga wani website ɗin baka so a gane inda kake, nan za ka hide IP with VPN ɗin nan, sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa, sai ka jira zai.
Buɗe ma. Bayan ya buɗe ma shi, wannan zai baka dama akan cewa ya gwada ma yanda zaka iya ɓoye IP address ɗin naka. Can ya nuna min a Najeriya nake, a Kano, amma anan kamar da kuke gani, "Your IP address is", ya canja min wani. Bayan anan sai bani Najeriya, Taraba, Beli, MTN Nigeria Communication Limited. Amma asali kafin ka taɓa HVPN ɗin nan, with VPN ɗin nan, za ga ya baka exact location ɗinka. Bayan nan zai ma ƙarin bayani sosai anan. Bayan idan kana so ka amfani da waɗansu website ko kuma waɗansu kamfanonuwa masu ƙarfin gaske wanda zai dinga ɓoye ma IP address ɗinka in case saboda a daina ɗaukar bayananka ko kuma location ɗinka. Zo ƙasa za ga waɗansu VPN anan, ka gansu wajen guda huɗu. To duk wanda ka shiga za ga mafi yawanci sai ka siya irin a shekara bai fita $1 ba ko kuma $5 haka. Za ka iya siya saboda kare mutuncinka da kuma location ɗinka baki ɗaya. Amma idan kana so ka amfani da wata hanyar, shine ka amfani da wani application wanda na taɓa muku bayani mai suna Windscribe. Ku duba wajen description da wajen comment, na ajiye muku link ɗinsa. Idan kuma a Facebook kake kallon bidiyon, zan ajiye muku link ɗinsa a sama. Da kaje ka download wannan application, shi free ne ba tare da ka biya kuɗi ba. Idan kuma da wannan zaka amfani da su su rinka ɓoye IP address ɗinka. Da nan zaka ga yana ma bayanin yadda IP address ɗin yake da kuma yadda zaka kare kanka da kuma me yake faruwa idan za ɗauki IP address ɗinka, shi wannan website ɗin kenan. Sannan da dukkan waɗansu abubuwa da idan kana so ka amfani da wannan IP address ɗin nan mutum kana so ka ɓoye ko kuma ka gano a inda yake, in ka zo ƙasan nan za ga duk yayi ma bayani. Idan kana buƙata, sometimes za ga sai ka biya wasu kuɗi sannan za su ga "looking for someone" da kuma waɗansu abubuwa a nan ƙasa za ga sun nuno ma. To wannan website ɗin ka riƙe shi ka rubuta in case saboda kada ka manta, yana da matuƙar muhimmanci. Bayan nan waɗannan application da na faɗa maka, je kai download ɗinsa, shi ma yana da muhimmanci. Sannan kuma kare kanka da kowane irin website ka rinka shiga. Za ga wani website ɗin ma na iskanci ne, amma sun yi shi ne saboda su ɗauki bayanan ka ka sani ba. Bayanai shine data ka, hoton ka, bidiyon ka, voice ɗinka, chatting ɗinka, message ɗinka, alert ɗin bankin ka, wani banki yake amfani, VPN da komai da komai shine data. Mu kula sosai. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma share. Nagode.